Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihi rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun nuna cewa Majalisar Shura ta Ɗarikar Tijjaniya ta ayyana goyon bayan ta ga tazarcen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni sun nuna cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar APC ya samu gagarumin goyon bayan 'yan ɗarikar Tijjaniya. Gwamnan ya samu goyon bayan 'yan ɗarikan ne a daidai lokacin da aka sayar da tsohon mataimakin shi Aminu Gwarzo takarar gwamna a jihar a ƙarƙashin jam'iyyar NDC. Mai magana da yawon gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa labarin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Shugaban majalisar shura na ɗarikan Tijjaniya Sheikh Sani Shehu Mai Hula ya bayyana goyon bayan ƙungiyar ga tazarcen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Sheikh Sani Shehu Mai Hula ya bayyana wannan matsayi ne yayin taron zikiri na addu'ar ƙasa na shekara-shekara da ɗarikar Tijjaniya ta shirya a fadar mai martaba Sarkin Kano. An bayyana cewa ɗan uwansa kuma kakakin majalisar Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula Shehi Shehi ya gabatar da jawabin maraba a madadinsa. A cewar Shehin, membobin majalisar shura ta ɗarikar Tijjaniya sun cimma masaya guda cewa za su marawa gwamna Abba Kabir Yusuf baya domin ya sake saya takara karo na biyu saboda jajircewarsa. Sanarwar ta da cewa sun ce ya dage wajen gudanar da shugabanci na gari, bunƙasa martabar addinin Musulunci da kuma aiwatar da manufofi da ke amfanar al'umma. Malamin ya yaba wa gwamna kan ci gaba da tallafawa harkokin addini, ilimi, lafiya, bunƙasa abubuwan more rayuwa da shirye-shiryen jin daɗin al'umma a faɗin jihar Kano. Da yake mayar da martani, gwamna Abba Kabir Yusuf ya nuna godiyarsa ga shugabanni da membobin majalisar shura ta ɗarikan Tijjaniya bisa addu'o'i, amincewa da kuma goyon baya da suka nuna masa. Ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa ta ci gaba da yi wa al'ummar Kano hidima cikin gaskiya, adalci, tsoron Allah tare da alkawarin ci gaba da aiwatar da manufofin shirye-shiryen da za su inganta rayuwar jama'a. Hakan kuma ya gode wa shugabannin addini a jihar bisa addu'o'insu da shawarwarinsu, yana mai cewa su abokan hulɗa ne masu muhimmanci wajen tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban jihar Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.